Bayanin da za mu yi muku yau shine akan waɗanda suka cike tallafin kuɗi na Nigerian Youth Investment Fund. Wanda ya san ya cike wannan tsarin a kwanakin baya, sun biya wasu, wasu ba su biya su ba. To dalilin da isa shine guda ɗaya wanda ya ga bai samu ba shine na farko dai account ɗin da ka sa musu, account ɗin naka ba babban account ba ne, zan iya cewa student account ne, wanda kuma shi kuma irin wannan student account ɗin baya ɗaukar kuɗi lokaci ɗaya sama da 50,000. To kaga kenan in dai aka sa masa zai kulle. Dalilin da ya sa ma kuɗi ma ba sa shiga kenan, tunda kuɗin sun ninka 50,000 sau nawa ma. Saboda a lokaci ɗaya ma ka sa masa 50,000 ba zai yi amfani ba, za ka ga kuɗin sun shigo amma zai kulle. To amma yanzu tunda kuɗin suna da yawa ma shi ya sa bai shiga ba. To abin da yake faruwa, akwai wani saƙo da suke turowa ta email cewar ka je ka yi activating ɗin account ɗinka, sannan ka tura musu da account number taka da sauran bayananka na mail ɗinka, za su turo maka saƙo a mail. To shi wannan amfanin saƙon, mutane suna ta tambayar mu akan su sun cike, sun yi training, amma ba a turo musu da wannan saƙon ba. Abin da yake faruwa shine akwai wajajen da ake buɗe saƙo a mail, ba iya waje ɗaya ba ne. Abin da yake faruwa, saboda mutane da yawa suna ta ganin in ka shiga mail kawai duk wani saƙo za ka gan shi. To gaskiya tsarin ba haka yake ba. Ga misali zan muku yanzu, kamar an buɗe email ɗina, in sa muku shi a nan ku gani. To irin wannan wajajen yanzu ga shi idan ya gama buɗe, yanzu ga shi nan email ɗina ya buɗe, ga su nan duk kuna kallo dai ga. To duk saƙonni na, yawancin mutane kawai daga sun ga iya wannan to su ne saƙonni. To gaskiya tsarin ba haka yake ba. Shi tsarin duba a irin waɗannan saƙonni na waya na mail, ga shi ga inda yake shiga. Za ka zo nan wajen ku danna, ga inda na rubuta alama arrow ɗin nan, ga wasu yanka yanka can guda uku a wajen. To in dai ka danna wajen, insha Allahu in kana biye da mu za ka ga inda ake turo saƙonni daban daban. To in ka danna zai buɗe maka shi kamar haka. To na farko ga inda za ka buɗe, in ba ka gan shi a can sama ba, ga waje na farko da za ka fara dubawa shine nan wajen. Ga wani waje nan an sa muku a unread message ɗin nan, to shine nan wancan abin na sama kenan wanda na fara nuna muku. To ga shi nan za ku duba spam, wata fallar spam kun ganta a nan. To akwai saƙonni da suke shigowa ta spam wanda mutane kuma shi in dai saƙo a spam yake, yawancin za ka ga ba a ganin sa a can farko. Dole sai ka shigo ta nan ɗin ka duba za a gan shi a spam. Sannan kuma sai inbox ɗin can, ga ta can a sama, ita ma zan nuna muku, ga ta can, ga ta nan inbox. Ita yawancin duk a nan saƙonnin message ɗin ma yake. To amma wani saƙon baya zuwa a nan ɗin ma, ita ma dai dole sai ka zo ka duba can. Sai ka tafi can, ga shi nan ma, shi ma waje ne da ake duba saƙo in aka turo maka. Wannan ga shi nan unread ɗin nan, unread message, message ɗin da baka duba ba kenan, shi ma za ka iya duba. Sannan kuma bugu da ƙari ma ƙarshe ga wani waje can, shi ma zan yi muku arrow a kansa, kamar ga nan wajen da aka rubuta all inbox. Saboda akwai wanda in ka duba a inbox ɗinka nan ba gan shi ba, to in ka duba all inbox ɗin za ka iya ganin sa. To a gurguje dai shine abin da yake ba mutane matsala, mai bi ma wasu an tutturo musu. Kuma dan Allah in ka kalli wannan bidiyon, kai ƙoƙari ka tura 'yan uwanka su ma su amfana, ko kuma ka sanar da su cewar ga inda za su duba ko su ma an turo musu. Allah ya ba mu sa'a.